To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun matasan jihar Kaduna sun tada rigima bayan an yi wani mummunan haɗarin mota inda aka kashe aƙalla mutum biyu take yanke. Shi dai wannan haɗari ya faru ne tsakanin wata babban mota da wata babban mota, wanda ana yin haɗarin ba jimawa wa'innan direbobin mota guda biyu kowa ya fita ya gudu saboda gudun abin da zai biyo baya. Sai dai bayan sun gudu, matasa na zuwa wannan guri take yanke suka ƙona wa'innan manyan motoci guda biyu. Sai dai bayan ƙona su, lallai shugaban direbobi ya fito cikin ɓacin rai inda yake faɗa, ya ce lallai bai kamata a ce matasa suna ɗaukar doka da hannu ba. Ya kamata tunda aka ce an samu wannan haɗarin mota, su maza su yi ƙoƙari su gaya ma jami'an tsaro cewar lallai an samu wannan haɗarin mota, domin su jami'an tsaron 'yan sanda su suke da ikon su zo su kama mai laifi kuma su je su tsare shi domin su gudanar da bincike a kansa. In an same shi da laifi a hukunta shi, in kuma ba a same shi da laifi ba a sake shi. To amma yanzu shi wancan direba ka ƙaddara ya yi laifi, to su ma da suka ƙona motan kaga sun zama masu laifi kenan. Wanda yanzu a ƙa'ida ta doka dukkaninsu su biyu za a kama su kuma kowa a mishi hukunci daidai da abin da doka ta tanaza. Kamar yadda shi wannan shugaban direbobi ya bayyana, ya ce gaskiya wayannan masu ƙona motocin mutane idan an yi haɗari, ya ce lallai hassada ce take damun su da baƙin ciki. Ya ce babu inda doka ta ce lallai don wani ya zo ya kaɗe wani a mota, shi kuma wani ya zo ya sa ma wannan motar wuta, inda ya ce lallai wannan abun ba daidai ne ba. Kuma ko shi wannan shugaban direbobi ya fito ya faɗi irin waɗannan kalamai ko ma kar ya fito ya faɗi irin wannan kalamai, kowa ya san cewar abin da aka yi a wannan guri lalle ba a kyauta ba, domin da dama irin wannan rashin mutuncin da matasa suke yi to yana daga cikin abin da ke sawa direbobi ko da wani lokaci idan sun yi haɗari kake ganin ba su tsayawa, in sun samu damar guduwa da motocinsu suke guduwa da motocinsu, in kuma ba su samu damar guduwa da mota ba inda suke barin motar a wannan guri. Saboda zaran ka tsaya a wannan guri, wani lokaci wanda ka ture ma shi bai mutu ba, amma kuma kai matasa sai su kama ka su kashe ka. To wannan matsalan yana daga cikin dalilin da ke sa kenan direbobi da zaran an samu haɗarin mota suka fahimci cewar ba su samu wata matsala a jikinsu ba, sukan gudu su bar wannan guri. Kamar yadda shi wannan shugaban direbobi ya fito cikin ɓacin rai ya yi magana, inda ya ce yanzu wayannan matasa da suka ƙona wayannan motoci, yanzu waɗancan mutum biyu da aka kashe ₦500 ba za su iya ɗauka su ba iyalansu ba. Amma yau da a ce duk da wannan kisa da aka yi, ita wancan tireloli guda biyu dukkaninsu ba ƙona ba, jami'an 'yan sanda za su zo su kwashe su su kai ofis su ajiye. Dole ka ga masu wannan tireloli dole su zo su nema. Inda ya ce yanzu ko da miliyan 5 5 suka ɗauka wa'innan direbobi guda biyu suka ɗauka suka ba iyalan waɗancan mutane, kaga an rage asara. Sannan su kuma waɗancan mutane guda biyu kaga 'yan sanda za su kama su su hukunta su. Amma yanzu kamar yadda ya bayyana, tun da haka ta riga ta faru, su wa'innan direbobi yanzu sun gudu, sannan kuma wannan motoci nasu yanzu sun tabbatar da cewar duka an ƙona su, kaga ba za su ƙara bi ta motan ba. Sannan su kansu asalin wanda suka ba su tuƙin wannan mota za su zo ne kawai su tabbatar da cewar an riga an ƙona wa'innan motoci, su ma ba su taɓa bayyana 'yan sanda su gansu ba domin kar a ja musu asara. Amma ni na tabbatar inda a ce yanzu ba a riga aka ƙona motar ba kamar yadda wannan shugaban direbobi ya bayyana, to kaga dole su je ofishin 'yan sanda, ko da su direbobin ba su kai kansu ba, su dai masu motan dole su kai kansu, tunda dama wa'innan motoci kowa san cewar na manyan masu kuɗi ne, dole kuma 'yan sanda su matsa su su ɗauki wani abu su ba iyalan waɗancan mutane. Amma yanzu tunda aka haka kaga an yi asara biyu kenan. Na farko su wannan direbobi ba za su samu damar kama su ba, sannan su ma masu wannan tireloli ba su zo karɓar wa'innan motoci ba tunda sun riga sun ƙone. Sannan su kuma mutanen gari da suka yi wannan aika-aika sun ƙara mutane asara ne kenan, tunda su dai kamar yadda wancan ya faɗa ba za su ɗaukar komi kuma su bayar ba. Kuma kamar yadda ya faɗa ce lalle wannan hasada ne kuma aƙida ce irin ta arna, kuma wannan maganar gaskiya ne, domin duk musulmin ƙwarai babu yadda za a yi dinga ma ɗan uwan shi hasada dan Allah ya ba shi dukiya. Domin dai ita wannan mota da suka ƙona kamar yadda ya faɗa ya ce za ta iya kai miliyan 70 ko miliyan 80. Kaga wannan maganar gaskiya ne, domin yanzu irin wannan kuɗi da ƙona kaga ba kuɗi ne kaɗan ba, tunda ita kanta tirelan in aka ciko ta da kaya.
Takan iya ɗaukan na wannan miliyoyin kuɗi. Kaga kuɗi ne masu tarin yawa aka ƙona, wanda a ƙarshe da ba ƙona su ba aka tsaya aka yi sulhu, kaga iyalan wa'innan mutane za a ba su wani abu na wani lokaci lalle su rage raɗaɗi. To a nan gurin muna kira ko da wani lokaci lalle matasa su daina ɗaukar doka da hannu, domin ɗaukar doka da hannu ba ƙaramin maida mutane baya yake ba. Duk da dai sun kawo ƙorafi cewar ita wannan hanyar da aka yi wannan aika-aika lalle kullum ana yawan kashe mutane a wannan hanya, kuma a wannan ɗan tsakani cikin wata ɗaya an kashe wajen mutum 70. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan yanzu suka ɗauki doka da hannu. Kuma za mu sa muku cikakken bidiyon yadda za ku ga matasa sun fito sun yi dandazo akan hanya, wanda kuma lalle sun hana direbobi su wuce da gudu, ana tafiya ne a hankali a hankali. In baccin ma da manyan anguwa sun sa bakin su a cikin wannan al'amari. To da kuma matasa suna ƙoƙarin su ce lalle ba za a bi wannan a hanyar a wuce ba ne, wanda kuma ni na san ba su da damar haka, domin ko da sun yi yunƙurin su ce lalle za su hana a bi wannan hanya, ni na tabbatar za a turo 'yan sanda. In kuma sun fi ƙarfin 'yan sanda, to dole za a turo sojoji, kuma ko yaƙi ne za a yi tsakaninsu da gwamnati da wa'innan matasan anguwa, dole a yaƙi domin a tabbatar da cewar gwamnati ta ƙara da wa'innan matasa domin a bi ci gaba da wannan hanyar ana wucewa, domin dai ita hanya kowa san cewa lalle ba mutum ɗaya ne mai iko da ita ba, a'a, mutane da dama kowa yana da iko da ita. Idan aka ce yanzu an toshe wannan hanya, mutanen mu 'yan kasuwa masu ɗaukar kaya daga nan su kai kudu, kaga babu wannan hanya. Sannan masu ɗaukowa da kudu su kawo arewa, shi ma hanyar babu. Sannan marasa lafiya, sannan mutanen masu kayan gwari, a ce duk an toshe wannan hanya, kaga za a cutar da mutane da matuƙar yawa. Kwandama wa'innan matasa abin da ya fi kamata shine lallai su dage su tsaya su tabbatar da cewa gwamnati ta gyara musu wannan hanya domin a samu sauƙin wa'innan kashe-kashe. Amma ni na tabbatar da yawan mutanen su da aka kashe, in har kuskure ya sa suka ce lalle za su toshe wannan hanya, ba za su ƙara barin wani ya wuce ba, to a ƙarshe lalle su ne ba su ƙara wucewa a wannan hanya ba, domin gaba ɗayan su gwamnati za ta iya yafe su, a turo sojoji kuma su kashe su, sannan kuma wannan hanya a ci gaba da wucewa. Sannan kuma ba wani abu da za a yi sai dai zaman lafiya ya ƙaru, domin ko da wani lokaci kamar da ake cewa kar a ɗauki doka da hannu, su ma yanzu da ba su ɗauki doka da hannu ba, to cikin lalama cikin ruwan sanyi za a iya yin wannan maganin matsala. To amma irin wannan ɗaukar doka da hannu da suka yi lalle ba ƙaramin matsala za ta haifar ba a wannan lokaci, tunda yanzu wannan abin da suka yi ba zai maganin wannan matsalar ba. Abin da kaɗai ne da zai maganin wannan matsala shine lallai gwamnati ta gyara wannan hanyoyi, tunda hanyoyin gurin ne lallai suka samu matsala, shi yasa ake yawan wannan samun hatsari. Amma da zarar an ce an gyara wannan hanyoyi, to shikenan, in Allah ya so yarda wa'annan matsaloli za a fita da shi gaba ɗaya. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai sharing ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
So kamar yadda kuke gani a yanzu haka, wasu daga cikin matasan wannan unguwa ta unguwan Kurmin Mashi sun riga sun fusata sosai bisa abubuwan da ke faruwa a wannan hanya ta bypass. A yanzu haka in banda manyan mutane da tije na unguwa da suke kwantar musu da hankali suke natsar da su, wallahi da abin da zai faru a yau Allah kaɗai ya sani. Saboda wannan hanya, kamar yadda na faɗi a ɗazu a cikin jawabina, wannan bawan Allah daga Mando Roundabout zuwa Abuja Junction shine mutum na 66 da aka kashe. Kuma yawanci in ka bibiya, 'yan tirela ne, 'yan tirela ne suke kashe su, 'yan tirela ne. Saboda haka muna kira ga zuwa ga mai girma gwamnan jihar Kaduna ya duba wannan lamarin hanyar nan, a yi abin da zai yi, ko a maida dokar da take a baya na hana tireloli shigowa cikin unguwa har sai lokacin da dare ya yi, wato mutanen unguwa lokacin sun koma gidajensu, sai a bar manyan motoci su gaba da tafiya. Wallahi lazim ba ranar da ba za a ɗauko gawa daga wannan bypass ɗin ba a kai ta makabarta. Mun riga mutane sun riga sun gaji, wallahi sun fusata. Saboda haka wannan kiran ba za mu daina yin shi ba. Ga su nan wallahi kamar yadda kuke gani, in ba yanzu ba da matasa sun riga ma sun tara hanya, sun ce motocin ba za su wuce ba. Amma yanzu an yi musu magana, saboda Kurmin Mashi unguwa ce mai zaman lafiya, kuma matasan suna jin a maganganun manyan su na gaba da su. Da yanzu hanyar nan yau kila ba za a bari a wuce ba. So dan Allah muna kira ga duk wani wanda ya kamata ya sa bakin shi a game da wannan titi na bypass ɗin nan. Titin nan na bypass gashi nan kuna gani yanzu aka ga makabarta can, ga makabarta can. Daga makabartan nan muka fito mun kai wani bawan Allah mazaunin unguwan Kurmashi, ya fito kawai daga gidan shi, shi da yaron shi, mota ta buge. Allah ya taimake mu.
A'udhu billah. Bismillah. Jama'a, assalamu alaikum. Wato wannan saƙon na direbobi ne da al'umman jihar Kaduna, musamman mazauna bypass wajen Fanteka, bakin ruwa. Wato a kwanan nan ana samun yawan hatsarurruka a bypass Kaduna.
Wajajen Fanteka zuwa bakin ruwa. To ina so in jawo hankalin direbobi da mazauna wannan waje. Da farko dai ku direbobi zan fara da ku. Ku sani cewa duk lokacin da kuka shigo gari, akwai yara 'yan daɗi moto da sai su gama tafiyansu yanda ya kamata, sai sun zo gari sai ka ga sun zabari moto, suna caccakan moto, suna tuƙi na ganganci ba tare da la'akari da akwai yara, akwai dabbobi. Matsaloli sun ma mutane yawa. Da yawa suna tuƙi ne suna tunanin waɗansu matsala nasu. Wani ya baro gida yana tuƙa keke napep, ƙila ya baro matan shi ba ta da lafiya ko tana da ciki, an mishi bill na magani, yana tuƙin hankalin shi baya jikin shi. Kai da kake babban moto, da abu kaɗan in ya faru za ka yi salwantar da rayukan mutane da dukiya. Kai ya kamata ka zama mai hankali, mai tuƙi cikin natsuwa, saboda mai a kauce ma salwantar rayuka da dukiya. Amma da yawan waɗannan matasan direbobi 'yan daɗi moto, lokacin da suka shigo gari, lokacin ne za su so su nuna ma mutanen wannan gari su shegu ne. Za a dinga fizgan moto yanda in wani abu ya gitto ba za a iya riƙe wannan moto ba, wanda hakan yake sanadiyyar salwantar da rayuka da dukiyar mutane. Sannan na biyu, mutanen da suke ƙona tireloli lokacin da aka samu hatsari, da yawan irin waɗannan jahilai masu ƙona tirela a yanzu a Kaduna wajen Fanteka zuwa bakin ruwa, da yawan irin waɗannan jahilan, lokacin da direba ya shigo gari yana tuƙin banza, su suke ziga waɗannan yara: "Masta, Allah ya tsare ka, shege ne kai wannan." Ana ziga ka. Idan abu ya faru, su za su zo kan dukiyanka su ƙona shi, su kuma nemi rayuwanka. Saboda haka ku hankaltu, ku bar biye ma irin waɗannan jahilai da in kuka shigo gari, kuka zo junction ɗin da suke, za ku fusga moto kuna hon don ku sanar da su sun zo, su kuma su zo bakin hanya suna muku ihu, suna zuga ku. To yanzu ga halin da aka koma na duk lokacin da tsautsayi ya faru za a ƙona tirela ko tanka ba tare da la'akari da makoman iyalin wanda Allah ya ƙaddara rayuwan shi ya ƙare sanadiyar wannan hatsarin ba. Tirela aƙalla yanzu tirela ya kai naira miliyan 70 zuwa 80. Tsautsayi ya zo, direba ya kashe mutane, kun zo kun ƙona tirelan. Sannan ku da kuka ƙona wannan tirela da ya kai naira miliyan 80 ko 70, ba za ku iya ɗaukan naira 5,000 ku bai wa marayun wanda wannan direban tirela ya kashe ba. Wanda wannan rai da direban tirela ya sanadiyar salwantan shi ya riga ya tafi. Ɗaukan matakin ƙona tirela ko ƙona shi direban da ya tuƙo motan ya kashe wannan bayin Allah ba zai dawo da wannan rayuwar da aka kashe ba, da bayin Allah da aka kashe ba. Ashe me ya kamata? Duk lokacin da abu ya faru, ba ɗaukan doka a hannu ba, a kai zuciya nesa. In tirelan nan tana nan ba a ƙona ta ba, to da yanzu ne wannan tirela hankalin shi ya koma gun iyalan wanda ya yi sanadiyyar salwantar rayukansu. Me zai yi ya taimaka musu? Aƙalla ko miliyan 5 ya ba su ko 10, ya taimaka. Ku da kuka ƙona wannan tirela, ba za ku iya ɗaukan naira 5,000 ku ba wa'annan marayu ba. Ba za ku iya taimaka ma matan wannan mamacin da naira 10,000 ba. Ku ga ku ‘yan iska, ‘yan hassada. Arzikin nan Allah ke yi. Ko ka yi hassada ko kar ka yi hassada, wanda Allah ya bashi baka isa ka ƙwace ba. Ashe duk lokacin da abu ya faru ya kamata mu zama masu hankali da sanin ya kamata. Amma al'umman musulmai sun zama jahilai, arna. Wannan koyi ne da kafirai. Abu ya faru, ka ɗauki doka na ramukon gayya ba tare da bin doka ba. Ka Ɗauki doka a hannunka, ka ƙona, ka kashe. An san direbobi wani lokaci suna ganganci su shigo gari da gudu, amma da yawa lokaci bypass ne, akwai keke napep, akwai mashina. Wani fasinja zai tare shi yayi birki tashi ɗaya, wani fasinja zai ce mai zai sauka ba tare da ya duba bayan shi ba zai yi birki, wani U-turn zai yi. Wayannan direbobi yanda suke sako motoci a gari, in dai kana wannan irin tuƙi, to ba za a kauce ma salwantar rayuka da dukiya ba. In direbobin da tirelan da laifinsu, su karan kansu matuƙa keke napep da mashinan su ma wani lokaci akwai tuƙin ganganci. In ana ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Su direbobin tirelan akwai 'yan iska, su ma direbobin keke napep ɗin akwai 'yan iska masu ɗauko mutane suna tuƙin ganganci da su. Sannan akwai waɗanda suna tuƙin matsalolin rayuwa ya musu yawa, hankalinsu baya jikinsu, za su yi tuƙin da bai kamata ba saboda matsala, suna tuƙin cikin matsala, hakan ya yi sanadiyan salwantar rayuka da dukiya. Amma duka in aka yi haƙuri aka kai hankali nesa, barin wannan tirelan da hukuma su zo su kama shi wannan direban sai ya fi zama maslaha fiye da ɗaukan doka na ƙona tirelan, ɗaukan doka a hannu a ƙona tirelan a kuma nima salwantar da rayuwar wannan direban tirelan. Yanzu an ƙona tirelan, iyalan su mamatan a cikin waɗanda suka yi wannan, waye zai iya ba su 5,000? Saboda haka ya kamata al'ummar Arewa, wannan koyi da kafiran, duk abu in ya faru a yi ƙoƙarin ɗaukan doka a hannu ba daidai ba ne. In ba kafiri mara addini ba, jahili, ba mai irin wannan abu. Sannan kuna ikirari ko al'ummar musulmai ne, kun soma koyi da irin abin da ake ma 'yan Arewa a kudu. Wannan tirelan da kuka ƙona dukiyan Arewa ne, 'yan uwanku ne suke cin abinci a motar nan. Mai tirela za ka iya ganin shi da guda 10, wani 20, wani 30 yake da shi. Direbobin da suke kan wannan tirelan da yaran moto 'yan uwanku ne, ku tsinannu da kuka ƙona wannan tirelan. Saboda haka ya kamata mu san abin da muke yi. Assalamu alaikum.
Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka yi sharing ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai.